Yau Alhamis, 8 ga watan 6, shekara ta 2023, yau rana ita ce na ƙarshe a wannan assembly na tara. Ya zama dole mu gode ma mutanen jihar Kaduna da 'yan uwana 'yan majalisa da suka ba mu dama muka zauna a wannan kujera na tsawon shekara 3 da 'yan watanni a matsayina na kakakin majalisar jihar Kaduna. Ya zama dole bayan mun gode ma 'yan majalisa, mu gode ma ma'aikatan majalisar jihar Kaduna. Duk nasarar da aka samu, wallahi da ba su ba za a samu ba. Da kunci da aka shiga iri daban-daban, amma suka tsaya tsayin daka don tabbatar da an yi abin da ya kamata. Mun ga abubuwa iri daban-daban, mun kuma gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Shi dai mulki Allah ke da shi, kayan shi ne yakan ba wanda ya so a lokacin da ya so. Na gamu da tarnaki iri daban-daban, abubuwa ya faru mai daɗi da mare daɗi, kuma ya zama dole ba zan kulle gidan nan ba da sai na yi bayani a kansu, ina na fito, ina nake, ina kuma nake fatan mu tafi. Abin da ya fi tayar min da hankali, na roƙi duk wanda ne mai ba daidai ba a jihar Kaduna, idan na sani ko ban sani ba, don Allah ya yafe mu. Wanda kuma ya min da gangan ko bisa kuskure, wallahi na yafe mu. Ni daga yau ko majalisar jihar Kaduna na bari, wallahi wallahi na gode ma Allah. Dalili guda ɗaya, dalili guda ɗaya abin da ya sa na shiga masifu daban-daban. Akwai doka da aka zo da ita wannan gidan, na ci wuya iri daban-daban, but na gode ma Allah da ya bani iko na tsaya da goyon bayan 'yan uwana 'yan majalisa, dokan nan bata tabbata ba. Ba wace doka ba ne illa doka da aka turo min 30 ga watan Januwari shekara ta 2023, wanda aka turo dokan nan cewa ana son a share kotunan shari'ar musulunci a jihar Kaduna, a kori kotunan shari'ar gargajiya, that is customary court, a jihar Kaduna, wanda bai tabbata ba. Saboda haka ni ko a nan na tsaya, wallahi tallahi na gode ma Allah. Duk masifan da na shiga, duk masifan da na shiga, wannan doka ita ta ja min, kuma banda da na sani ko na minti ɗaya a ce ni ina da sarauta na garkuwan Alkur'ani mai girma, a ce na zo na share kotunan shari'ar musulunci da customary court, wanda mutane da yawa sun hallaka wajen tabbatar da wa'annan kotunan guda biyu, da customary court da shari'a court, a ce mu koma area court na da can. Wallahi na gode ma mutanen da suka bani dama na zama dan majalisa, ko da shi ne kaɗai aikin da na yi a zamana na dan majalisa ya zuwa yau. Wallahi na gode ma Allah, don wannan abin da ta fita, fitinan da zai biyo baya a jihar Kaduna, Allah kaɗai ya sani. Saboda haka wannan doka, ina roƙon 'yan uwana 'yan majalisa da wani ya moving motion na watsi da wannan dokan da aka turo, don ya zama a tarihi wannan doka an watsi da ita.
Honorable Barrister Emmanuel Bako Kancho, I represent Zonkwa constituency. Mr. Speaker, I rise to move the motion that the bill for a law for the establishment of High Court of Justice, Sharia Court of Appeal, Customary Court of Appeal, Magistrate Court, by implication has to do with the repeal of the customary court law and the Sharia court law, sent it to this House, be returned as refused by this honorable House, sir.
Seconder, Honorable Sagir Maigana.
Mr. Speaker, sir, honorable members, I so second. Thank you, sir.
To, kun ji ra'ayin masu girma 'yan majalisa. Wannan takarda da tsohon gwamnan jihar Kaduna ya kawo wannan majalisa, ka san ana faɗan an ce haza ma laisa minhum fa huwa raddun. To, an mayar da wannan doka, ba amince da ita ba, an yi tur da ita.